أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika yana daga cikin falalar ziyara ta mara lafiya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ada maridan, duk wanda ya je ga yadda mara lafiya sannan kuma aka yi sa'a ba yana kan hali na gargara ba ne, sannan ya karanta masa as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka, as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka, mutum ya karanta wannan adadi har so bakwai, to insha Allah ta'ala manzo Allah ya tabbatar da cewa wannan addu'an da kai ma wannan mara lafiya Allah zai warkar da shi. So bayan kuma wannan har ila yau ya daga cikin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da ɗaya daga cikin jikokinsa ya samu rashin lafiya, rashin lafiya ya yi tsani ƙwarai da gaske. Mala'ika Jibril ya bijiro masa ya gaya masa cewar ya karanta suratul Fatihatul Kitabi har su 70 a cikin ƙoƙo ko cikin kofi ko cikin wata ƙwarya, ruwa wanda yake mai tsarki. A sha wannan ruwan, a karanta wannan Fatiha su 70 har tsawon kwanaki 7, da izinin Allah da rahamarsa kowace rana za a yi 70, za a yi 70, za a yi 70 har kwana 7. Kuma a karanta Fatiha da bismillahir rahmanir rahim kowace Fatiha. Idan aka yi wannan a jere, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mala'ika Jibril ya yi rantsuwa ya ce wanda yana wallazi nafsi biyadihi, yana rantsuwa da wanda rayuwa take a hannunsa, ba wanda zai sha daga wannan ruwan na Fatiha da aka karanta su 70 a kwanaki 7 a jere, ba a yankewa, kwanaki 7 a jere, da izinin Allah da rahamarsa wannan Fatihan da aka karanta za ta shiga duk inda ciwo ke a jikin mutum ta kashe wannan ciwo, ko da a bargonsa ne, ko da a jininsa ne, ko da a ƙashinsa ne, ko da a fata jikinsa ne, ko a ina ne daga cikin gaɓoɓin jikin mutum ciwo yake, ita wannan Fatiha za ta shiga a wannan waje ta warkar da mutum da izinin Allah. Da manzo Allah na cewa Fatihatul Kitab shifa'un min kulli da'in, ita magani ce Fatiha daga kowace irin cuta, daga kowace irin rashin lafiya. A inda muke fatar Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu aminci duniyar mu da kuma lahirar mu. Wannan shine ƙarshen bayanin da muka zo masu kallo sauran mu. Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.